أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, ‘yan uwa da ke tare da mu kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, kamar kullum jaddada godiya muke ga Allah mai baiwa da ya sake kaddara haduwar mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, kuma a wannan safiya ta Talata, ina jin 13 ga watan 8 shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan biyun miladiya 2025. Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ne a darasi na 54 a cikin jerin darussan da muka gabatar dangane da tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar sahabbai. Allah ya ƙara yarda da su. Kuma kamar yadda aka sani, muna bitar littafin Suwarun min Hayati as-Sahaba. Kamar kullum muna addu'a ga marubucin wannan littafi, Allah tabaraka wa ta'ala ka karɓi wannan aiki nashi da sauran ayyukan al'ummar musulmi. Allah ka kai lada a cikin mizanin ayyuka. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala, wannan darussa da muke biya da manufar tsintar wato alkhairan da ke ciki don mu ɗabbaka su a rayuwarmu, Allah ka ba mu ikon yin haka. Yan uwa bayin Allah, muna cikin tarihin rayuwar sahabi Abu Dhar, kuma a darasin da ya gabata mun ji tafiya ta yi nisa. Abu Dhar ya daɗe da shigowa Makka don ya ga annabin da aka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko, kuma ya saurare abin da annabin yake cewa an yi mashi wahayi, sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin ya shigo, kar ku manta irin kashedi da nasihar da ƙanin shi ya yi mashi, cewa kaga annabin nan akwai haɗari ka ta san mai kai tsaye ƙarara a cikin garin Makka, mutum na iya hasarar rayuwa ta yi, don haka ka bi a hankali. Wannan shi yasa Abu Zarrin da ya shigo birnin Makka sai ya taka tsantsan ta yadda bai tambayi kowa ina annabin yake ba, balle a san manufar da ta kawo shi. Amma in ba mu manta ba, yana masallaci kwance, ɗaya daga cikin sahabban Annabi rahama alaihi salatu wassalam, Abu Ɗalib, ya ga baƙo zai kwana wulaƙance, ya ce a taso mu je in yi ma masauki, ko ba haka ba? Abu Zarrin ya bi Ali ibn Abi Talib. Shi Abu Zarrin bai san Ali ba, Ali bai san Abu Zarrin ba, amma karamci irin nasu yasa ya ɗauke shi ya kai shi masauki, kuma ya kwana gidan Ali ibn Abi Talib. Gari na wayewa ya ɗauko ‘yar salkata ta ruwa da guzuri ne ya dawo cikin gari don neman buƙatar shi. To shikenan, an yi haka, an taso, shi Aliyu bai tambayi bakon shi kai wane ne ba, me ya kawo ka ba. Shi ma bakon bai ce ma Ali ibn Abi Talib ga abin da ya kawo ne ba, saboda tsoron da yake cike da shi, bai san hannun da zai fada ba. Haka aka kwana. Bayan ya kwana wuri ne ya sake dawowa. Thumma qada Abu Dharr yawmahu athani, tsakiyar shafi na 143 kenan. Abu Dharr ya dawo cikin gari yini na biyu kenan, duna an ya ta'arrafa ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ta nema, kai Abu Zarrin baka san wane ne annabi ba, kuma ba wanda ka tambaya. Ya sake yini na biyu cikin garin Makka yana nema. Falamma amsa, lokacin da yamma ta yi bai gane ba, akhaza malja'ahu min almasjid, sai ya koma masallaci don ya nemi inda zai kwana. Famarra bihi Aliyun radiyallahu anhu faqala la amma ana lirrajuli an ya'rifa manzila. Ali ibn Abi Talib ya sake ganin wannan mutum kwance daidai lokacin da bai kamata a ga baƙo kwance ba, ya duba kuma ya ga na jiya ne. Kaga inda wani ne sai ya ce ai wannan sabo ne shi ma, ko ba haka ba? Sai ce to mutumin da ya kwana jiya yau yayi ni. Sai ce kai bawan Allah, har yanzu baka gane masaukinka ba? Ya kamata a ce ya gano, ko ba haka ba? Duk mutumin da ya taso daga ƙauye ya zo Gusau, akwai inda ya zo. To ana yi mai uzuri yinin farko in bai gane ba, ko ba haka ba? To yini na biyu kuma gari ya sake wayewa, ka yini yamma ta yi kuma ba gano ba. Ya ce kai ba gano masaukinka ba? Ya ce i ban gane ba. Sun masɗahabahu ma'ahu fa bata indahu lailatahu athani. Ya ce to taso mu je in sake saukar da kai. Hali na karamci, ko ba haka ba? Na gaya muku duniyar su a haka fa, mu yanzu ta mu sai dai Allah ya gyara mana, ko ba haka ba? Ban baka shawara ka ga ba ko ka daukai ka kai gidanka ba, ko ba haka ba? Sai an tantance. Jama'a, ko wanda ka sani yayi shekara shekara biyu ba kuta ba kutare, akwai tsoro ko babu tsoro a wannan yayin da muke ciki? Akwai tsoro. Ko wanda ka sani ko balle wanda baka sani ba. Shikenan ya sake ɗauka ta yi, walam yas'al ahadun minhuma sahibahu an shay'in, ba wanda ya sake tambaya juna kuma. Falamma kanatil lailatu thalitha, dare na uku kuma, Ali ibn Abi Talib ya ga zai kwana nan, ya ce har yanzu ba ka gane ba, to taso mu tafi. To a wannan dare na uku ne ƙala Aliyun li sahibihi, suna gida tare da wannan bako. Ali ya ce mai ala tuhaddithuni amma aqdamaka ila Makka? Bawan Allah, ka kwana ɗaya baka ce komi ba, ka kwana biyu baka ce komi ba, gashi na uku, shin baka ba da labari me ya kawo ka Makka, in akwai abin da taimakon da za a yi ma a yi maka? Faƙala Abu Dharr, nan Ali Abu Dharr ya samu dama zai yi magana. Sai ce to ka san yau duniya wuya gare ta, amma in a adaita ni mithaqa an turshidani ila ma adalubu fa'altu. Yace akwai abin da na zo nema, amma duniya yau sai an yi taka tsantsan. Yace kamar yaya? Yace ka saukar da ni kwana uku, ga alama mutumin kirki kake. Yace amma dai sharaɗi zan yi da kai, sai ka yi man alkawali tsakaninka da Allah, idan na faɗa ma buƙata ta za ka taimake ni. Ina fatan muna tare. Ki sai ka yi min wannan alkawali tsakaninka da Allah. Aliyu ibn Abi Talib bai san buƙatar ba fa, kuma bai san wannan mutum ba, amma ka san hali na ƙwarai. Fa'adahu aliyun ma arada min mithaq. Yace kamar ya? Yace kai rantsuwa ba za ka cuce ni ba, kuma za ka taimake ni. Ali bin Abi Talib ya ɗauki wannan alkawali tsakani ne da bakon da bai sani ba, kuma bai san alkawalin da za a bai san abin da zai bijiro ba. Yace na yi ma alkawali har ga Allah, idan ka bayyana buƙatar ka sai na taimake ka akan cimma wannan buƙatar, kuma ba zan cutar da kai ba. Yanzu an samu alkawali ko? To shikenan. Faqala Abu Dharr, Abu Dharr yake ce ma Ali, bai hosan Ali ibn Abi Talib ba ne shi. Yace laqad qasadtu Makkata min amakin ba'ida. Yace bawan Allah, daga nesa nake, kuma na zo nan birnin Makka ne abtagi lika annabiyil jadid, ba abin da ya kawo ni illa in haɗu da annabin nan sabo.
Wanda aka ce ya bayyana garinku. Wa sama'a shay'in mimma yaqulu, don in saurari abin da yake cewa a yi mashi wahayi, ka ji bukatata. To ka san ana cewa dame ya yanke gindin kaba ko? An yi sa'a ko ba a yi sa'a ba? An yi sa'a. Tunda inda ya faɗa hannun su Abu Jahal, ai kaga da an samu matsala, ko ba haka ba? To shikenan, fanfarajat asariru Ali radiyallahu an. Ali ibn Abi Talib yana jin wannan magana sai fuska ta ƙara ƙyalli da haske saboda farin ciki. Musulunci ya samu ƙari ga dukkan alama. Waƙal, sai ya ce ma Abu Dhar, wallahi, shin annabi ka zo diba? Shi ka zo ka saurara? Ya ce wallahi bari in haɗa ma tun gabanin ka gane shi, innahu la rasulillahi haqqan. Wallahi annabin ne na gaskiya, babu yaudara. Innahu, ya ce mutum da yake sadar da zumunta, wa innahu, mutum da yake da riƙon amana, mutum da yake da kaza, ya ta zana mai. Kaga yanzu cikin dare suka yi wannan hira kahin a kwanta gari ya waye ko? Fa'iza asbahana, Ali ya ce mai in Allah ya kai mu gobe da safi lafiya, fatiba'ni haithu ma sirtu, in muka hito da kare da kare ka biyo ni duk inda ka ga na sa kafa ka sa kafa, amma kana nesa da ni ina gabanka. Don Allah ku dibi yadda suka yi addinin nan fa. In na fito gida ka fito, amma kar a san muna tare. Amma duk kwarkwadar da ka ga na shiga ka shigo, zan kai ka ga annabi gobe in Allah ya kai mu safi lafiya. Amma ka ji yadda za a yi tafiya. Addinin ba ya bayyanuwa ba. Ya ce mashi fa in ra'aitu shay'an akhafuhu alayka, abin da yasa nace mai wannan shiri don ni ke gaba kuma ni nisan Makka, in ni ga wani abu da zai cutar da kai bisa ga wannan manufa, waƙabtu, zan tsaya. Kaga kai da kaga na tsaya, ka anni uriqul ma'a, zan ɗauko salkar ruwa kamar zubar da ruwa zan yi, kai ma tsaya kar a gane muna tare, ko ma can nesa. Sai na ga yanayi ya yi daidai. Fa in madaitu, in ka ga na tashi na ƙara gaba, fatiba'ani, to kai ma biyo, hatta tadkhula madkhali, duk inda ka ga na shiga kaka koyi tambaya ka shigo kawai. Don Allah ku dibi yadda bayan Allah nan, duk inda ka ga na shigo kai ma shiga kawai, kaka koyi tambaya. Haka Abu Zarrin ya samu wannan taimako, aka yi wannan shiri. Ali ibn Abi Talib ya yi bankwana da bako ne ya shige bisa ga wannan alkawari. To ran nan kana tunanin Abu Zarrin ya yi kwana? Shi yasa mala ya ce lam ya qarra li Abi Zarrin malja'un dawala lailatihi. A ranar bacci bai samu shiga Abu Zarrin ba, duk tsawon daren bai yi bacci ba, shauƙan ila ru'yatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah kawai yake gari ya waye dai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya riga ya sa hasken cikin zuciya ta. Bai yi bacci ba. Jama'a, wannan yana ba da mamaki? Ai bai isa mamaki ba. Masu ƙazamtar ga ta duniya ba ƙazamta ba ce. Waɗanda suka riƙe da ita yau, wani ya yi ma alkawali gobe da safe ka gani in kana kwana. Ko kana kwana? Ba kwana. Allah Allah dai haka gari ya waye a samu ku haɗu tun gada wata tahiya ta gitto mai cikin dare. Ko ba haka muke ba? To ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walahfatan ila istima'i shay'in mimma yuha bihi ilai, saboda tsananin shawar ya saurari, kwaɗan ya saurari wannan wahayi da ake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kwana ba yi bacci ba.
Wa fi sabahi, gari na wayewa, mada Ali ibn Abi Talib ya shiga gaba, bi daifihi, bako ne na baya gare shi, ila baitin rasulil karimi, har zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mada Abu Dharrin wara'ahu yaqafuhu, Abu Dharr na biye da shi da kare da kare. Wa huwa la yalwi ala shay'in, ba ya kallon komi tun daga dan jagora ne gaba. Hatta dakhala ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib, Ali ibn Abi Talib yayi mai jagoranci, babu matsala, har suka shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai haɗu da kowa ba cikin mutanen da suke cutar da baƙi idan sun zo Makka. Ko ba a san ka ba fa, in kai rashin sa'a tare kaza a yi a ce to muna da dai wani mutum ya ce wai shi kaza, a ɓata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi bai ci karo da wannan ba, har gashi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani abin ban shawa, suna shiga Abu Zarrin ya yi ido huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakala Abu Zarrin: "Assalamu alaika ya Rasulallah." Abu Zarrin ya ce: "Assalamu alaika ya Rasulallah." Don Allah ku saurari sallaman nan. Shi a karon farko haɗuwa Abu Zarrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko tattaunawa ba a yi ba. Bai face ya Muhammad ba, ya Rasulallah. Ku kalla ku gani ba. Malaman tarihi suna cewa fakana Abu Dharrin awwala man hayyar rasula sallallahu alaihi wasallam bi tahiyyatil islami. Haka tarihi ya tabbatar, a duk duniya ba wanda yawa Annabi sallama ta farko in ba Abu Dharrin ba. Shi ya fara wa Annabi sallama gaisuwar musulunci. Jama'a, wannan albarka ta shiga ko bata shiga ba? A duk duniya ba wanda ya fara ce ma Annabi "Assalamu alaika ya Rasulallah" sai Abu Zarr. Thumma sha'ad ba'da zalika. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya amsa mai sallama: "Wa alaika salamu wa alaika salamullahi wa rahmatuhu wa barakatuhu." Kaga idan ita ce farkon gaisuwar musulunci tsakanin Abu Dharr da manzon Allah alaihi salatu wassalam, kana iya cewa tun ayat "Wa iza huyyitum bi tahiyyatin" ko bata sauka ba kenan. Saboda haske ne in Allah ya samu mutum cikin zuciya ta ƙare. Allah ka sa mana haske a cikin zukatanmu. Sai gashi ana ɗabbaka abin da zai zo ga Alkur'ani tun bai zo ba, tsakanin baƙon da ya zo yau kuma yanzu ya gano gidan Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Aqbalar rasulu salawatullahi alaihi ala Abi Dharr yad'uhu ila al-islam. Bayan wannan gaisuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci baƙo ne Abu Dharr, yana da'awa, yana kira ne zuwa ga musulunci. Abinda muka kasa kenan, ko ba haka ba? Muna da rauni ko ba mu da rauni anan? Muna da rauni. Saboda in ka ce abokan zamanmu masu addini da ba namu ba sun yi mu ƙoƙari a irin wannan ɓangare, ba ka yi kuskure ba a ƙasar nan. Tallar addinin su ga waɗanda ba su ba, shi nake ba shi ake magana ba. Kana da makwabci wanda ba musulmi ba, ku shekara 10 da shi baka taɓa tallata mai addinin ka ba. Muna samun wannan matsala ko ba mu da ita? Muna da ita. Makwabcinka ne a ofis, makwabcinka ne a kasuwa, makwabcinka ne a ina, amma baka taɓa tallata mai addinin ka ba. Annabi alaihi salatu wassalam yana kiran Abu Zarrin zuwa ga musulunci. Wa yaqra'u alaihi alquran, yana karanta mai alqur'ani. Ana haka tsakanin Abu Zarrin da manzon Allah alaihi salatu wassalam, fa ma labitha an a'lana kalimatal haqq wa dakhala fi ad-din al-jadid.
Nan take ko sai Abu Zarrin ya karɓi kalmar shahada ga bakin Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga wannan addini sabo qabla an yafraha makanahu, tun gabanin abannan suna haɗuwan nan bai ba wurin ba sai da ya musulunta. Shi yasa a tarihi sahabinmu Abu Zarrin, in kana bibiyar lissafin waɗanda na fara musulunta, ƙololuwa ka kai shi na biyar, shi a ƙololuwa. Amma akwai masu cewa shi an na huɗu. Kaga iyakar daraja kenan. Ƙololuwa in ka yi nisa da shi ka ce ka aje shi na biyar. To ina huɗu ɗin da aka gaba ne in ka ɗauki ƙololuwa? Na Khadija, Ali ibn Abi Talib, Abubakar, saiwa Zaid ibn Haritha. Wa'annan su kaɗai ake tunanin sun riga sahabin mu Abu Zarrin shiga musulunci. Ashe kenan musuluncin Abu Zarrin musulunci ne da ɗaɗɗe, yana cikin as-sabiquna al-awwaluna kenan. In dai mutum huɗu za su riga shi ya zanna biyar, ka san su Abu Zarrin kan sun wahala a musulunci, don waɗanda duk na yi musulunci a irin wannan yanayi ba a ko magana. Yanzu ka kalli yadda za a kai shi ma wurin annabi, yadda aka yi sai da aka yi sata hanya, ko ba haka ba? Yanzu ka ji yadda sahabi Abu Zarrin ya shigo Makka, ka ji yadda ya haɗu da annabi alaihi salatu wasalam haɗuwa ta farko. To amma ga al'adan malam marubucinmu yakan bar ka da wanda ake magana a kai ne in gaba ta kama don shi ya baka labari da kai ne. Yanzu ba Abu Zarrin muke magana ba? Sai mala ya ce wal natrukil kalama li Abi Zarrin li yaqussa alaina bi nafsihi baqiyata khabarihi. Yanzu dai mun kai ga ya musulunta ko? Ya ce to bari mu bakka da shi ya baka sauran labarin rayuwa ta shi da kai ne. Yanzu abinda duk za mu faɗi ba namu ba ne, in ji malam. Ƙala yanzu Abu Zarrin shi ke magana da kai ne. Iyakar inganci kenan. Ya ce aqamtu ba'da zalika ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Makkata. Bayan na musulunta in za Abu Zarrin. Ya ce ban yi saurin komawa ba sai na zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Makka. Me yasa? Saboda yan Abu Zarrin ya koma, wane ne zai karantar da shi addini? Babu sauran, babu malamin musulunci garin su. Kuma yanzu ya musulunta, kuma addinin mu ba a yi ne da jahilci. Ya kamata mu gane wannan, ko ba haka ba? Mazan mu da matan mu ba. Shi addinin mu ba a yi ne da jahilci, dole sai da ilimi. To kuma malamin guda ne yanzu duk duniya. Allah ya sa mu gane. Duk duniya babu malamin addinin sai shi. To idan ya amshi musulunci ya koma can, ya za a yi musuluncin? Sai ce sai na tsaya garin Makka. Bayan na musulunta fa'allama nil Islama, saboda annabi ya karantar da ni musulunci. Wa aqra'ani shay'an min alqur'ani, ya koya man wani abu na Qur'ani in iya kafin in koma. Yanzu don Allah, idan sahabbai mutum zai musulunta yau, ya zai yana da wannan fahimta yau, wanda an kai fa cikin musulunci ya shekara 70 bai iya Fatiha ba, zai ba Allah uzuri? Tsakani da Allah fa. Wallahi dole mu gyara. Jikanyan nan taka ta ishe ka, kuma abin Allah ya mana ya kawo mana sauƙi, ko ba haka ba? Ba sai ka hito ba in kana ganin tonon asiri ne, ba sai ka hito ga Allah ma ya koya ma ba. Duk kowa na da jikan da ka iya koya mai Fatiha yanzu gida ne, ko bai da shi? Ba ni zato. In ma ba ka da ɗa, kana da jikan da zai koya ma Fatiha. Kuma shi addinin mu yana da sauƙi. Idan yau ka iya Fatiha gwargwadon hali, ka iya Suratun Nasi gwargwadon hali, inda su ɗaya kake sallah haka mutu, wallahi baka da laihi wurin Allah. Ba su ka iya ba, baka da laihi wurin Allah. Tunda Allah bai ce sai kowa ya zama malami gangaren irin su Malam Kabiru ba. Ba a ce haka nan ba. Inda an ce haka nan ai aiki ya same mu. To amma dai a ce ka kasa iya Fatiha kana da shekara 50, 60, 70 na Allah, Cikin ni'imar Allah baka iya fitar da Fatiha ba. Jama'a, kuma akwai su waɗanda suna da wannan shekarun ba su iya Fatiha ba, kuma ba su ko damuwa ba su iya ba, ko babu su, maza da mata. Yace sai na tsaya ni kan sai na koyi addinin nan, tunda ba a yi da ka, ba a yi da jahilci. To a wannan yanayi ne sun maƙalali manzo Allah yake ce mani, ku saurari kalmar da kyau, tana da inganci ƙwarai ga masu da'awa, tana da muhimmanci. Ba manzo Allah shi ya iyaka addini ba, ba shi an ka aiko ya kawo addinin ba, ya hi kowa son kowa ya musulunta ko bai hi kowa so ba. Amma saurari abin da yake ba Abi Zarrin shawara, ya ce to la tukhbir bi islamika ahadan fi Makka. Ya ce Abu Zarrin, ka musulunta, Allah ya sa musuluncinka albarka. Ya ce amin manzo Allah. Ya ce to shawarar da nake baka, kakka ba kowa labari ka musulunta. Akwai wanda ya hisa annabi labarin musulunci ya watsa irin annabi? Lokaci bai yi ba. Ya ce kakka ba kowa labari da musuluntarka. Fa inni akhafu alayka an yaqtuluka, ina jin tsoron in ka faɗa su kashe ka, mutanen nan ba su da imani. Ashe ana ɓoyewa ko ba a ɓoyewa? Ashe ana bi daki daki ko ba a bi daki daki? Ana sassautawa ko ba a sassautawa har a kai ga manufa? Wannan abin da ya kamata mu koya kenan. Ashe mataki ake ɗauka. Idan ka mataki na ayi kaza ya kai to ayi, in bai kai ba ayi haƙuri. Wannan masu da'awa musamman matasa yana da kyau su fahimci haka. Har yanzu kana da ilimin da za ka koyar da mutane addini ingantacce da sunna, amma sai gaugawa ta sa dattijan garinku su ƙaurace maka. Muna samun wannan matsala ko ba mu samu? Gaugawa sai ta sa dattijan su ƙaurace ma. An yi hasara ko ba a yi hasara ba? Saboda gaugawa. Ka isko ba su san komai ba na aƙida, ba su san komai ba na tauhidi. To me ya kamata a fara musu da shi? Ƙasa-ƙasa, har ƙwaƙwalwarsu ta zo ana tafiya tare. Allah ya saka masu Malam Abubakar Mahmudu Gumi da alkhairi. Duk ƙasa gado wanda ya yi da'awa irin ta sunna ya san Malam Abubakar Gumi shi ya sare mai dajin ya biyo. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma an san aiwa da ya yi ta ko ba a sani ba? Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kanshi da rahama, cikin salo irin na da'awa tashi. Ai ba sai an ce Malam Abubakar Gumi ɗan izala ba ne, uban izala ne ko ba uban izala ba ne? Duk abin da izala ke yi da sani ne da yadda ta, haka ne ko ba haka ba? Amma ya taɓa hawa mimbarin izala ya yi wa'azi? Bai taɓa hawa mimbarin izala ya yi wa'azi ba. Saboda hawa mimbarin izalan zai sa wani abu ya faru na a kyamace shi wani wuri da zai yi da da'awa. Shi kawai a dalili. Ai ba kyaman mimbarin ya kai ba, ko kyaman mimbarin ya kai? Amma ran da an ka gane kan mimbarin, to wannan zai haifar da wani abu a wani wuri da yake isar da da'awa, ba zai samu wannan dama ba, za a kyamace shi. Sai ya kauce ma wannan. Ashe jama'a, ya kamata mu yi kafa kafa ko bai kamata mu yi kafa kafa ba? Duk abin da zai sa ka tara jama'a, ka aza su bisa ga abin da yake shine daidai, kana da shi kuma alhamdulillahi. To don Allah, menene gaugawar da za ka rusa kanka sai a kauce ma a watse maka? Babu gaugawa. Duk wanda ka ga ya gane, Allah ne ya shiryar da shi. Kai ma da ka ga ka gane, Allah ne ya sa ma shirya. To sai a bi a hankali jama'a. Amma kan akwai kuskure ƙwarai da gaske, musamman ga matasa. Kwatsam a rana ɗaya sai a ce dole sai an gyara komi 100%. Bai yiwuwa haka nan, wallahi bai yiwuwa. Sai a bi dattijai a hankali, mu bi uwaye a hankali, mu bi waɗanda ba su gane ba a hankali. Da yawa wallahi billahi azimi abin ganewa ce wani abu ya ba, wallahi wani in ya gane tuni da ya bari. Bai gane ba ne, wallahi bai gane ba ne.
Abin da yake buƙata ya samu cikin natsuwa, wane ne zai fahimtar da shi? Ba yanzu muka gama bayani ba? Annabi Rahama alaihi salatu wasallam ya zo da addini na gaskiya, ko tantama babu, ko kahiran Makkan da muke magana yanzu suna kyamata sun san akan gaskiya yake, ko ba haka ba ne? Amma idan baƙo ya zo zai yi aikin hajjin jahiliya, mutane aka sa waɗanda suke da fasaha da iya magana su tare shi, su zaunar da shi, a yi mai lakca su kutum saboda a sa mai kyama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka an kai ba? To yanzu wannan yana buƙatar wanda zai wayan mai da kai kafin ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba ya da buƙata? Yana da buƙata. Malamai mun san ƙasar nan irin ilimin da aka gada galibi ba ilimin sunnan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam a duniya da mun ka hito. Ko ba haka ƙasar nan mun ka wayi gari ba? Haka muka wayi gari. To ashe in kana son mutane su fahimci sunna tukun sai ka bi su a hankali, saboda suna da wani abu da ya yi tasiri a kansu kuma ba sunna ba ne. Shi yasa Shehu Dan Fodiyo da ya zo ƙasa Hausa, menene ya wahalshe shi? Rashin addini? Ba rashin addini ya wahalshe ba, don ko da ya zo ƙasar Hausa akwai musulunci ko babu shi? Amma dai musuluncin irin nasu ne a gare su, ba irin na sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shehu Dan Fodiyo ya biyo daki-daki ko bai biyo daki-daki ba? Haka ya biyo har ya kai ga kafa daular musulunci bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan. Amma sai da ta kai yanzu abin da kawai yake nema ga sarakunan Haɓe ko sarakunan ƙasar Hausa ko Gobir, kawai a bashi dama shi dai ya kasa kaya ne na sunna ya yi wa'azi, shi ɗaya yake buƙata. Sarkin Gobir ya taɓa tara malaman ƙasar, ka san akwai addini ko Ɗan Hode ya taho. Dukkanin malaman ƙasar ya tara su ga sallah, ya hito ya yi jawabi, aka hirkai da manyan kaya, kowane babban malami an ka ce ga nashi. Da aka kawo ga Shehu Dan Hode ya ce a shi kan ba wannan an manufa ta ba. To me an manufarka? Ya ce ni manufata kawai a bani dama in shiga gari, bani da sanke, a bani lasisin in yi wa'azi, in karantar da mutane abin da nake tahe da shi. Abdullahi Gwandu ya ce haka sauran malamai na koma da dukiya, mu kuma mun ka dawo da lasisin wa'azi a ƙasar Hausa. Da haka sun kai nasara ko ba da haka ba? To ya ce ɓoye lokacin bayyanawa bai yi ba, kar ka bayyana tukun. To kun san Abu Zarrin ko da ya zo Makka ya daɗe cikin matsalar babu addini ko? Ya daɗe cikinta kuma ta sha mashi kai. Saboda haka Allah Allah yake dama annabin ya zo, shi dai ya ga al'umma sun yi me? Suna kan hanya. Sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah, la abrahu makkata hatta atiyal masjida wa asruha bi da'watil haqqi baina zaharanai Quraish. Aiki gaba Annabi rahama alaihi salatu wasalam, ba Annabi ya ce ɓoye ba, ya ce ina rantse ma da Allah wanda rayuwata take ga hannun shi, ba zan ban Makka ba, wallahi sai na je tsakiyar Ka'aba inda arna suke tinƙaho da ita. Ba can suke tinƙaho da gumaka ba? Ya ce sai na zo tsakiyar Ka'aba wa asruha, in hito ƙarara, bi da'awatil haqqi baina zaharanai Quraish, tsakiyar Qurayshawa maƙiyanka, maƙiya addinin, sai na zo tsakiyar su in bayyana masu ni na musulunta kuma in kira su zuwa ga musulunci. Babban aiki. Annabi ya ce kar ka bayyana, ya ce ba magana bayyana ba, ni sai na zo ma inda suke na kira su addini.
Fasakatar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya shiru, bai ce komi ba. To bisa ga hukuncin as-sukutu ridan, yanzu Abu Zarin zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. To Abu Zarin ko ya zo, amma dai in muna cikin masu rayuwa za mu bi tiriyan tiriyan mu ga da ya hito daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Ƙaba ya yi wannan shela ya musulunta, ya kira mutane ga musulunci, yaya aka yi? Amma dai tabbas sai da ya yi. Abinda mun kai bayani daidai, Allah ya ba mu lada, wanda akwai kuskure Allah ya yafe mana. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.